Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
A ƙarƙashin ɗabbaka mai sunna. To ga kuma wani saƙo a ƙarƙashin wannan ga iyalan marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mun musu kiraye-kiraye cewa fulawa da suka kewaye kabarinsa ba daidai ba ne, rashin fahimta ne, aikin jahilci ya shiga ciki, balma aiki ne na 'yan Shi'a da wasu manyan Kiristoci daga reverends ɗin nan in suka mutu su ake wannan. To yaushe Muhammadu Buhari zai rasu mai suna Annabi kuma a zuwa zuba masa fulawa? Alhamdulillah, sun ji nasiha ta mutane da yawa wanda daga na da tawa nasihar a ciki sun janye wannan fulawa, sun ciccire. To wannan ɗabbaka sunnar Annabi da kuka yi, na farko an muku wa'azi kun ji, alama ce ta nasara. Sannan cire masa wannan da kuka yi alkhairi ne. In Allah ya yarda, a sanadiyar ɗabbaka wannan sunna da kuka yi, Allah zai gafarta masa kurakuransa. Idan soyayya ce ta sa kuka yi, to hakan da kuka yi na cirewa, wannan shine hakikanin soyayya. Wancan na farko kuma kiyayya ce, ba soyayya ba ce ba. Amma mun san cewa a ƙudurinku na zuci dama ku ba ƙiyayya kuke nufi ba, soyayya ce. To amma ina ga soyayya ga kabari wanda aka riga aka binne shi a ƙasa, magana ta ƙare. Kuma batun a ƙawata kabari ko a sa mai fanka ko AC, za ta amfanar? Ba za ta amfanar da shi ba. Ina ba ta amfanci wannan. Shi wannan kabarin da kuke gani shine sutura ɗin, kamar yadda wasu daga cikin malaman fiƙi da suka zurfafa akan alƙabru, dan galibin an ce alƙabru dai ai ba kabari ake magana ramin ba, almaqbur ake nufi, abin da aka binne a cikin kabarin. Shi kuma alƙabru huwa sitrun li arwahi bani Adam. Dama guri ne da Allah ya tsara don sitirta rayukan 'ya'yan Annabi Adam. To kun ga mai masa sitirar da za ku yi masa, haka baya buƙatar ƙawatawa. Kurakuran da yawa wannan da kuna da iko, wannan sarewa da shugaban ƙasa ya je don girmama kai bai dace ba. Wanda zai je gaban Allah baya buƙatar sarewa. Wallahi kuskure ne da jahilci, wallahi kuskure ne. Wannan tsarin na constitution na soja da ake wa sojoji don girmamawa, kira ne zuwa ga shugabanninmu da manyanmu sojoji, ku ji tsoron Allah, ku ba da wasiya, ko kun mutu wannan abun ba girmamawa ba ne, kada a yi muku haɗa ku faɗa da Allah ne. Mutum ya kuka na ihu ma an hana, ballantana kiɗan shiɗan mizmaru shayatsin ɗin nan, bai halatta ba, wallahi ba daidai ba ne. Baka ji yadda zuciyata take ƙuna in ina kallon bidiyon, gashi za a burge shi, an zo wai mutum zai tafi gaban Allah ana salutin ɗinsa. Kun san waye Allah kuwa? Lokacin da kuka sa gawarsa a gaba fa, liman ya tsaya ya ce Allahu akbar, shi wanda ya mutu a wannan lokacin ya fi kusanin Allahu huwal akbar. A lokacin da yau ba a kai sati ba muna magana da wani amini na, Allah ya masa rahama, yana nan da rai, ya ce sun je makabarta binne wata baiwar Allah, za a tona kabarinta, sai aka bugi wata tukunya a cikin makabartar, za a tona kabarin da za a binne ta kenan, sai aka ga ashe akwai mutum a wurin. Ce wallahi da aka fasa tukunyar sai aka ga da likkabaninsa yana nan ya ɗan ratattake haka, da aka zaro babu komai a ciki sai ƙashushuwa, kuma sun zama baƙaƙe. Akramakumullah, duk wannan abin fa da kake gani yanda ake wa jiki hidima, haka za a ɗauko ka abin ne kasa. Wallahi da za a binne, wani malami yana cewa da za a binne mutum da kwana 3 ka je ka buɗe ka gan shi, wallahi in kai wani ihun ƙarshen ta wallahi ka haukace kenan. Ya ce aka binne mutum da kwana 3 ka gan shi, ya ce ɗimuwar da za ka shiga ba 'yar ƙanƙanuwa ba ce ba.
To kuma mutum yana nan yanzu ya shiga gabar da za a ce man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. Ka zo gabar da Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yadda, idan aka binne mutum yana kuka har sai gemayyansa ta juƙe da hawaye, gemunsa. Aka ce misa? Ya ce ai ba ku san wani abu ba, duk mutumin da aka sa a wannan ramin ya tarar da sharri, to abin da zai fito ya fi, zai fito ya tarar ya fi kabarin sharri da bala'i. Ya ce in kuma ya tadda alkhairi, to abin da zai tarar nan gaba kuma ya fi wannan alkhairi da sauƙi a wajen Allah. Duk wanda aka sa a kabari fa babu tabbaci yanzu kuma a kansa, an riga an miƙa wa Allah shi. Kabari fa kan mulla. A babin hankali kawai a tona wannan ramin a sa mutum a rufe, muƙaddara ma ba za a tambaye shi komai ba, me daɗi a ciki? A ce ba abin da za a tambaye mutum, iya rufe shi shikenan. Kasan mutum yana cikin yanayin da baya buƙatar wannan. Kware da gaske Allah ya saka muku da alkhairi na jin wannan nasiha ta malamai da almajirai da kuka yi. Lalle kun yi abin da ya dace. To ga shawarwari. Muhammadu Buhari ya yi shugabancin Najeriya, mas'uliya ce a kansa. Mas'uliyan mutum kusan miliyan 250 ko miliyan 300. Masu gaya muku cewa lalle Allah zai gafarta masa ko 'yan Najeriya ba su yafe ba, in har akwai masu gaya muku wannan, sun yaudare ku, sun yi muku ƙarya. Masu ce muku inna Allaha gafurur rahim, Allah ya iya yiwa ya gafarta muku, sun faɗi gaskiya a babin zato da tsammani yanzu yake. Kuma ba Buhari kaɗai ba, hanni yanzu da nake magana in na mutu zato ne, tsammani ne, Allah ya gafarta ko ba zai gafarta ba, fata na ya gafarta mu, amma babu wanda yake da tabbas. Menene hujjata na cewa lalle Allah sai ya tambayi Buhari? Ai Allah ne ya faɗi wannan, ko ba shi ba ne ba? Ayoyi da dama, hadisai da dama, inda ka yi shugabanci babu makawa sai Allah ya tambaye ka. Ba shugabanci ba, tsarin Allah turo manzanni ma sai an yi tambaya a kansa, ba shugabanci ba. Wa'anda aka turo manzannin su ma sai an yi mai haka ne. Ina jin mun karanta aya kan wannan ko? Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Duk annabawan nan fa dukkaninsu babu guda ɗaya sai Allah ya tambaye su ya aka yi. Ina fata mun ji wannan. Allah ya ce gaya musu na karan na rantse da Ubangijinka. Allah ya rantse da kansa, ya ce sai na tambaye su amma kanu ya amaluna, a game da abin da duk suka aikata. Kaga ba wai iya shugabanni ba, ni da kai ma duk abin da muka aikata Allah ya rantse zai tambaye mu. Ina ga wanda mas'uliyya ce a kansa. Kashe fa mutum kawai aka yi, bai ma san kila ya aka kashe shi ba, ɗauko ta aka yarinya karama aka rami aka binne ta. Amma Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat, sai ce me? Bi ayyi zambin qutilat. Wacce aka binne fa kenan bata ji ba bata gani ba, Allah sai ya tambaye ta ke me kika aka binne ki da ranki, ke ko wanda laifi kika? Shine Jamaluddin Al-Qasimi yake cewa wannan ita ce tambayar fa shi wanda aka kashe bai je bai gani ba, to wace iriyar tambaya ce za a yi taujihin ta zuwa ga wanda shi ya kisa? In ma duk ba mu yadda da wannan ba, annabi ya ce kullukum ra'in. Magana fa ta kare tsakani da Allah, sai dai in mu san rai zami, amma ko kida kumanci za a yi. Annabi ya riga ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wanda Allah ya ba wani mulki, billahi lazi sai Allah ya tambaye shi akan wannan mulki.
Da ya ce kullukum, sai ya zo kuma ya dinga tafsili ma'aikin Allah saboda iya bayani. Sai ya ce wal imamu me ra'in, ce shugaba mai kiwo ne, sai kuma an tambaye shi a game da me abin da yake kiwo. Aka ce magidanci iyalansa su ma ƙarƙashin kiwonsa suke, sai an tambaye shi. Mace ma sai an tambaye ta akan tsare kanta da gidanta da ta yi da tarbiyyar da ta ba 'ya'yanta. Kawai wani ya zo ya gaya maka cewa ina yaudara ce. Dole ne sai ya amsa wannan consequence din, wallahi dole ne sai ya amsa. To in ko haka ne, ga shawarwari da zamu baku. Tunda Allah ya baku kuɗi mai yawa, ɗimbin kuɗi, to wajibi ne yanzu ku gina masa rijiyoyi kuma da dukiya ta halal. Ku gina masa rijiyoyi a ƙauyukan da ake buƙatar ruwa. Wani sahabin Annabi babarsa ta rasu, ya ce, ya ma'aikin Allah, me zan wa babata? Annabi ce su ma, ka nemi ruwa a dinga sha da sunanta. Wannan ita ce shawara ta farko. Shawara ta biyu, ku assasa wani abu na addini kamar foundation da sunansa wanda za a dinga taimakon marayu, kuma ya tabbata marayun ake taimaka. A dinga taimakon gajiyayyu ba dare ba rana, saboda wannan muskinai da za a tausaya wa ta iya yiwuwa a cikin waɗanda za a ɗauko a tausayawa a muskinai ko marayu, a faranta wani rai, Allah ya ji daɗi. Talakawan Najeriya da aka mulka suka sha wahala ba daidai ba, Allah ya ce to ni ma na biya talakawan, na ba su aljanna, shi ma Buharin na ba shi aljanna. Na huɗu, iyalan shugaba Muhammadu Buhari su sani aiki ne ja a gabansu akan wannan bawan Allah. Wallahi da Allah zai nuna muku faɗin yanda Allah zai tsaya ya ajiye shi ya tambaye shi, wallahi azimu ba za ku iya bacci ba. Kai wallahi ba shi ba, ku a karan kanku da za a zo a ajiye ku familin Buhari ranar gobe kiyama, ku ga irin yadda za a dinga tambayar ya kuka samu naira kaza, ya kuka gina gida kaza, ya kuka samu motoci kaza. Ai Annabi wata rana da shi da sahabbansa ya fito yana jin yunwa, Annabi yana jin yunwa, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Sai ga sayyidina Abubakar ya fito, Annabi ya ce ma akhrajaka layl laila, ina jin kamar haka au kama qala, me ya fito da kai da wannan daren? Mun karanta ko da cikin Riyadus Salihin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a sayyidina Abubakar ya ce ma akhrajani illa al-ju', ba abin da ya fito da ni sai yunwa. Suna tsaye sai ga sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar yana zuwa ya ce kai ma me ya fito da kai cikin dare? Ya ce yunwa. Ba shine suka ranka ya suka tafi gidan sahabinsa ba, aka yanka musu akuya, har Annabi ya ce da ma ba wannan aka yanka ba. Bayan sun ci sun ƙoshi, Annabi ya juyo kalle su ya ce wallahi sai an tambaye ku akan wannan daɗin da kuka ji. La tus'alunna yawma idin anin na'im. Allah ya ce manzo Allah ya karanta musu wannan ayar, ya ce wallahi wannan daɗin da kuka ji ma sai an tambaye ku akan wannan. Duk da wasu malaman sun ce ba littaubih ba ne ba, amma ka sani duk wanda ya zauna tare da Muhammadu Buhari azin family, wallahi sai an tambaye shi akan daɗin da ya ji na wannan lokacin, ni'imar nan da ya ka shiga, jiniyan nan da kuka sha, bila koyaushe za ku keta jirgin sama, protocol a biya kuɗin makarantar ku, duk abin da ka sani wanda ya gaya ma wanda ya yaudare ka. Yanzu da kuke da rayuwa kun fi Muhammadu.